بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 43 a cikin wannan littafi. Idan ba ku manta ba, muna cikin babul azan, wanda wannan hadithin da za mu tashi a kan shi shine hadithi na ƙarshe a cikin wannan babi insha Allahu ta'ala. Bai ji ba? Hadithi na hadisin Abu Sa'id za mu tashi ko? Ha? Aiwa, hakaza hakaza. Hadisin Abdullahi Ibn Umar na biyun ƙarshe kenan. Malai ce, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بلالا يؤذن بليل، فكلوا واشربوا حتى تسمعوا آذان ابن أم مكتوم. Malai ce an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda da su da mahaifin shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, annahu qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, inna Bilalan yu'adhdhinu bilailin, lalle Bilal yana kiran sallah bilailin, a cikin dare, fakulu, ku ci, washrabu, ku sha, kada ku daina ci, kada ku daina sha, hatta tasma'u, har sai in kun ji, adhan ibn Ummi Maktum, kiran sallah na Ibn Ummi Maktumin. Wannan hadithin al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Kitabul Adhan, babu adhanil a'ma idza kana lahu man yukhbiruhu, da kuma babul adhani ba'da al-fajr, da kuma babul adhani qabla al-fajr. Haka Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi cikin Kitabu Siyam, babu qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama la yamna'ukum min sahurikum adhanu Bilalin. Haka a cikin Kitabu Shahadat, babu shahadatil a'ma, babin da yake bayar da wanda ke nuna cewa makaho yakan zama shaidu, da kuma Kitabu Akhbaril Ahad, a babuka ko kuma a babi na babu ma ja'a fi ijazati khabaril wahid al masduq fil adhan. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabu Salah.
Amma Abdullahi Ibn Umar, wanda shine rawin wannan hadisi ɗin, tarjamar shi ta gabata a gare mu. Abu na farko wanda wannan hadisi yake karantar da mu, kiran sallah na asuba ana yin kiran sallah ne guda biyu. Asuba ana mata kiran sallah guda biyu. Kiran sallah na farko kahin shigar lokaci, kiran sallah na biyu bayan shigowar lokaci. Shine Bilal a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin kiran sallah a karon farko, sannan kuma bayan shi Ibnu Ummi Maktum sai ya yi kiran sallah. Haka yana daga cikin abin da muke samu cikin wannan hadisi na fa'idodi, kasancewar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama masallaci ɗaya yana da ladan sama da ɗaya, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatu a cikin rayuwar shi, kamar a wannan hadisin da yake gabanmu. Ashe idan aka samu a yau masallaci yana da ladani biyu, wannan ya dace da irin abin da aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a lokacin sallar asuba, wanda kenan da an ji wane ya yi kira an san lokacin harko yake kira, da an ji wane ya yi kira an san kiran sallah ne na biyu. To sannan kuma wannan yana nuna cewa ga mutumin da za ya yi azumi, kiran sallah na farko baya hana shi cin abinci, baya hana shi shan abin sha. Abin da yake hana mutum ya ci ko ya sha idan yana mai azumi shine bayan lokaci na kira na biyu yayi, bayan alfijiri na biyu ya keto. Shi yasa malamai sukan bambance waɗannan nau'uka alfijiri guda biyu, sukan ce alfajru alkadhib da alfajr as-sadiq. Alfajru alkadhib shine alfijiri na farko, alfajru as-sadiq shine alfijiri na biyu, wanda idan ya bayyana to ci da sha haramun ne ga mai azumi. Haka duk wani abin da ake haramta wa mai azumi da wannan alfijirin ya bayyana, to haramun ne mutum ya dinga yin wannan abubuwa ne. A wata riwayar ko kuma waɗansu daga cikin ruwata da suka rawaito wannan hadisi din sai suka ce shi Ibnu Maktum wa kana rajulan a'ma, ya kasance mutum ne wanda yake makahu, la yu'adhdhin, baya kiran sallah hatta yuqala lahu asbahta asbahta, baya kiran sallah sai an ce mishi asbahta asbahta, asuba ta yi, asuba ta yi, ko kawayi gari, kawayi gari. Da wannan sai malamai suka ce wannan yana karantar da mu cewa mai kiran sallah ya zamanto ya san lokutan kiran sallah. Amma idan ya zamanto misali makaho ne, to sai ya zamanto akwai wanda yake gaya mai cewa lokaci ya yi wane ikira. Muna fahimta? To in yana da amintaccen da ke gaya mai cewa lokaci ya yi kira, shi kenan sai ya dinga kira. Kuma wannan yana nuna cewa makaho yana zamantowa mai kiran sallah, makaho yana kiran sallah. Bal al-Imamul Bukhari ya kawo babi da wannan hadithi din cewa babu shahadatil a'ma, babin da ke nuna shahadatil a'ma, shaidun makaho. Kaga lokacin da makaho ya yi kira, mutane za su yi aiki da kira ne, kamar yana ba su shaidu ne cewa me lokaci ya shigo, yana ba su shaidun cewa lokaci ya shigo. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa labarin mutum guda, khabarul wahid, akhbarul ahad da muka ce iri uku ne: akwai al-gharib, akwai al-aziz, akwai al-mashhur. To ko da mutum guda ya ba da labari, in dai amintaccen mutum ne, ana karɓar labari ne. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ya gaya mana labari cewa idan fasiki ya kawo labari, to mu nemi tabbacin da gaskiyar abin da ya ba da. Kaga inda ba fasiki ba ne fa, kaga kai tsaye za a karɓa. Da haka idan mutum guda ya ba da labari, in dai amintacce ne, to za a karɓi wannan labari din nashi.
Sannan kuma wannan ya nuna ba a shar'anta kiran sallar mutum biyu a lokaci ɗaya, saboda mai Bilal yakan yi na farko ne, bayan na farko ɗin idan lokacin na biyu yayi sai Ibnu Ummi Maktumin yayi. Kenan kaga ba tare suke yi ba. To amma za a ga Ibnu al-Arabi al-Maliki yana raddi ga wata bida'a wanda yake cewa bida'a ce ta Maghariba, mutanen yamma. Wannan bida'a din kuma har yanzu akwai ta. A ranar Juma'a sai ga a lokaci ɗaya an yi kiran sallah uku. Wannan zai miƙe ya kiran sallah, sai ya gama kiran sallah tsaf, yana ƙarasawa sai wani ya miƙe, shi ma sai ya kiran sallah. Yana ƙarewa sai ga wani ya miƙe. Wani ya taɓa ce muna a wajajen Cote d'Ivoire ma, ya ce ya ga masallacin da bakwai ma ake, mutum bakwai ke kiran sallah. Wannan bida'a ce ma anzalallahu biha min sultan. A waɗannan dazuka kuma waɗansu suna ce muna ana samun inda ake yin uku ko abin da ya kama da haka nan. To kaga wannan duka bida'a ce ma anzalallahu biha min sultan. A ranar Juma'a kiran sallar da ake yi a da, a lokacin Annabi kiran sallah ɗaya ne ake, a lokacin Usman ya ƙara ɗaya. Kenan kaga baka huce wannan biyu ɗin, baka huce wannan biyu ɗin. Kuma su ma ana yin su ne in an yi na farko, sannan daga baya a zo a yi, daga baya a zo a yi na biyu. Amma ba wai wannan ladan yana gama kawai wannan ya miƙe shi ma ya ce za a yi kiran sallah. Wannan ba a shar'antar da shi. Haka wannan hadisi ɗin yana nuna mana cewa na daga cikin abin da ya gudana a lokacin magabata, nisbatun rajuli ila ummihi, ana jingina mutum zuwa ga mahaifiyar shi. Daga cikin sahabbai akwai wanda zaka ji ana jingina shi zuwa ga mahaifiyar shi, kamar wa? Kamar Ibnu Ummi Maktum, kamar Ibnu Ummi Maktumin. Kaga na an jingina shi zuwa ga cewa ɗan ɗan Ummu Maktum, ɗan ɗan Ummu Maktum, an jingina shi ne zuwa ga mahaifiyar shi. Musamman idan mutum ya shahara da wannan, ko cikin ruwatul hadith zaka ga irin su Isma'il ibn Ulayya da abin da ya kama da wannan ɗin. To sannan kuma yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu, matsalar da muka ɗan yi ishara gare ta a darussan da suka wuce, cewa a wani lokaci ake kiran, a wani lokaci ake sa as-salatu. Kaga yanzu wannan hadisi ya nuna mana Bilal shi ke kiran sallah a karon farko. To kuma a cikin hadisan Bilal muka samu yana yin as-salatu khairun minan nawm. Kaga wannan a sauƙaƙe zai bayyana maka a wani lokaci ake yin as-salatu khairun minan nawm, shine a kiran sallar farko. Tare da cewa na'am, matsala ce wadda malamai suna da tattauna a kanta da ƙarin ilimi, sannan kowa ya kawo ɓangaren dalilan shi, amma nan muna zancen abin da ya dacewa da as-sawab, abin da ya dacewa da gaskiya shine akan yi as-salatu khairun minan nawm a kiran sallan farko ne, a kiran sallah na farko. Sannan idan ka dubi siyaga ta kiran sallar da kai shi, idan mutum an riga an yi kiran farko ka tashi da kwana, kuma a kira na biyu aka zo aka ce ma as-salatu khairun minan nawm, kaga wannan ya zama to nau'i na me? Kamar wani nau'i, tunda kana walke babu zancen kuma a ce ma as-salatu khairun minan nawm. Amma kiran sallan farko da ake tada ka daga kwana shine ake ce maka as-salatu khairun minan nawm. To abin da yake kan ahlus sunna ko matasa da su suke kira zuwa ga sunna shine kahin ka kawo ma mutanen garinku abin da ba su sani ba, ko ka ɗabbaka musu wata sunnar da ba su sani ba, shine wajibi ne ka karantar da su, ka yi bayani, ka ce ga abin da sunna ta karantar, ko a matsalan nan malamai sun yi saɓani akan ta, amma ga abin da yake daidai, sannan sai a fara. Amma kada ka zo ka haɗo musu kawai kwatsam. Wani lokaci ma sai ga mutane suna rikici kan waɗansu matsalolin da idan ka auna su a ma'auni na shari'a za ga cewa waɗannan matsalolin misali a matsayin mustahabbi suke. Ba muna cewa mustahabbi baya da daraja ba ne, a matsayin mustahabbi suke, amma wannan mustahabbin sai ya gadar da abin da zai kawo wani sharri mai girma. Amma sai ga mutane ba su auna almasalih da almafasid. Misali, mutum ne yakan yi, wani aka samu yana jilsatul istiraha a ƙauyensu. Su abin da suka karanta a fiqhun Malikiya ba a jilsatul istiraha. Da haka da ya zauna sai su yi mai subhanallah, ba'di ta hausu kenan a nasu ma'aunin, ba'di ta hausu. Shi kuma a nashi ma'aunin Ya yi me? Ya yi sunna. Idan aka sallame ana jiran ya yi ba'adi, kuma sai ya ƙi yin ba'adin. Da haka sai su ce sallah bata cika ba, shi kuma ya ce sallah ta cika har da ƙarin ladar sunnar jilsatul istiraha. To sai aka waye gari masallacin zai rabuwa, rikici yayi rikici. Suka ce ƙarshen ta ma dai tsige shi za su yi daga masallacin. In kuwa aka tsige shi, wani ɗan gargajiya ne za a sawa, wanda shi kuma ba zai bi shi sallah ba. Kaga rikici yayi rikici, ko ba haka ba? To shine waɗansu malamai suka ce to yanzu abin da za a yi, kaga kai ka ci gaba da karantar da su har zuwa lokacin da za su fahimci mecece jilsatul istiraha. In ka zo kana sallah ka ta nafila kai kadai, kai jilsatul istiraha. Muna fahimta? In aka kai lokacin da suka fahimci menene jilsatul istiraha, ka zauna ka karantar da su suka fahimta, sai kai jilsatul istiraha ne. Tunda jilsatul istiraha din idan an yi ta sunna ce mustahabbiya. Dattijo kake, matashi ne, tsoho ne, birni ne, a ƙauye ne, sunna ce. Muna fahimta? Amma sunna ce wadda take mai mustahabbiya. Idan ba a yi ta ba sallar ta inganta. To idan ya zamanto jama'a ba su fahimce ka ba, sai ka dakata zuwa lokacin da za ka fahimtar da su, su fahimci cewa wannan jilsatul istiraha din sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka kuma wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake karantar da mu kasancewa kiran sallah an samu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu daraja inda suna masu kiran sallah ne, kamar Bilal. Sannan kuma malaman sira sun bibiyi masu kiran sallah na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun bibiyi masu kiran sallah na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikinsu akwai Bilal, akwai Ibn Ummi Maktumin da suke gaban mu a nan, akwai Abu Mahzura daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina gana a wancan karatun Umda da muka yi mu ambaci sunayen sahabban, ko? Wake iya tuna adadin su da sunayensu? A guda huɗu. Ban ji ba? Akwai Sa'ad al-Qurazi, sannan akwai Abu Mahzura, akwai Bilal, sannan akwai Ibn Ummi Maktum. Waɗannan dukkansu ladanai ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan wannan sai hadisi mai bima wannan. Malai ce an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala Abu Sa'idin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yana cewa, idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kun ji mai kiran sallah, faqulu misla ma yaqulu, ku faɗi kwatankwacin irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Wannan hadithan Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Adhan, babu ma yaqulu idza sami'a al-munadi. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, babin da malamai suka yi matake da babu istihbabil qawli misla qawli al-mu'adhdhin liman sami'ahu, thumma yusalli ala an-nabiyyi, thumma yas'alu Allah lahu al-wasila. To wannan hadisi abin da za a karantar da mu shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangance da idan mutum ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, yaya za ka yi? To wannan hadisin yana cewa idan mutum ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ka maimaita irin abin da shi mai kiran sallah din yake faɗa. Wannan shine abin da zahirin wannan hadisin yake karantarwa. Sai muka samu wani hadisi na Umar bin Al-Khattab wanda yake cikin Sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, illa fi hayya ala salati wa hayya ala falah. Za ka faɗi duk abin da ladan ya faɗa, amma in ya zo wajen hayya ala sala, hayya ala falah, a nan sai Annabi ya ce ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Nan sai ka saba ma ladan, saboda me? Shi yana cewa hayya ala sala, jama'a ku zo zuwa ga sallah, kai kuma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, ba ƙarhi ko dubarar da ke ba mu ikon halartar wannan sallah sai a wajen Allah. Ma'ana kamar kana nuna cewa dubara da ƙarhin da ke sa ka halarta yana wajen Allah.
Kamar fatan ka Allah ya baka iko da ƙarfi da dubaran da zaka zo ka karɓi wannan kira ne. Wadih? Tayyib. To sannan kuma wannan hadisi din, malamai suka ce yadda zaka bi ladanin shine zaka jira shi in ya gayi kalma, bayan gayin kalmar kai kuma sai ka gaye ta. Don haka idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Haka idan ya zo wajen ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya zo wajen ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma sai ka gai. In ya ce hayya ala salah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. In ya zo hayya ala falah, ka ce la hawla wala quwwata illa billah. In ya karasa, kai ma ka karasa. Haka zaka bibiye shi sai ƙarshe. To malamai suka ce sharaɗin bin ladan a cikin wannan halin, sharaɗin bin kiran sallah ɗin shine ya zamanto ladani ne ke yi, ba kaset ba. Muna fahimta? Yana daga cikin musibu da sakaci da aka samu suka sanaɗo ma wannan al'umma. Yanzu akwai masallatai yanda za ka ga lokacin kiran sallah ya kawai sai a danna kaset, ko kuma yanzu da yake a salula ne, sai ka ji mutum ya ce to ai ladanin da na danna, sautin da na tausa din, ai ya ni iya kira. To kaga wannan wani babi ne na kashe sunnar kiran sallah. Sannan ka haramta ma kanka lada mai yawa. Sannan tunda musajjal ne, abu ne wanda yake an yi rako da shi ne, an yi rako da shi ne, kaga ba za a iya bin shi ba. So saboda haka abin da yake sunna shine mutane su dinga yin kiran sallah kamar yadda ake yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka ji kiran sallah a gidan rediyo ko kuma a cikin kaset, to ba za ka bi shi ba. Wannan yayi kama da fatawar da aka tambaye Fauzan hafizahullah, ake ce mai wai idan mutum yana tilawa, idan mutum ya ji kaset yana sauran kaset, aka zo sujudu tilawa, za ka yi sujada ko ba za ka yi ba? Ya ce idza sajada musajjalu fasujud. Idan rediyon ya yi sujada, to kai ma sai ka yi. Idan rediyon ya yi sujada, sai ka yi. To sa'an nan kuma malamai suka ce a yanzu da yake ana iya samu a lokaci ɗaya sama da ladani ɗaya yana kiran sallah, to wanne ne za ka bi a cikinsu? Sai malamai suka ce ka bi kiran sallar ladanin da kake sallah a masallacin da kake sallah, masallacin kiran sallah shi za ka bi. Amma in bayan ya gama ne, na ku masallaci an gama, ka ji wani yana yi, to shi ma an shar'anta ma kai mai, an shar'anta ma ka bi shi. To wannan bi din menene hukuncin shi? Wajibi ne ko sunna ce ko kuma kaka? Al-Imam al-Albani rahimahullah yana cewa cikin littafin shi As-Samarul Mustafa, wannan yana ɗaya daga cikin littafin Albani wanda ya wallafa da tattauna matsalolin fiqhu. Littafi ne mujalladi biyu, suna ɗaya daga cikin harko-harkon littafin da Albani ya rubuta. Albani yake cewa zahaba qaumun min as-salafi wa ghairihim ila wujubi zalika. Waɗansu daga cikin salaf, magabata da suka gabata, suka ce idan mutum ya ji ladan na kiran sallah, wajibi ne ka bi shi. Yani ijabatal mu'adhdhin ala sami amalan bi zahiril amri alladhi yaqtadi wujuba, saboda aiki da zahirin hadisi din. Zahirin hadisin me yake cewa? Idza sami'tumul mu'adhdhina, in kun ji mai kiran sallah, mi za ku yi? Sai ce faqulu. Kaga umarni ne. To ka'idar umarni kuma shine me? Shine wajibi ne mutum ya ɗabbaka umarnin, sai dai wani nassi ya zo ya kawar da shi daga wajabci zuwa wani abin da ba wajabci ba. Mala ya ce wa bihi qala al-Hanafiyya wa ahlu adh-dhahiri wa Ibn Rajab kama fil Fath. Wannan ita ce fatawar malaman Hanafiyya da yan Zahiriyya, su Dawud zahiri, su Ibn Hazm da kuma al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, kamar yadda yake cikin Fathul Bari. Wa khalafahum akharuna, waɗansu sun saba musu. Faqalu, suka ce zalika ala al-istihbab, wannan mustahabbi ne, la ala al-wujub, suka ce ba wajabci ne ba. Haka zalika Tahawi fi sharh Ma'ani al-Athar. Al-Imam Tahawi ya hakaito wannan a cikin littafin sharh Ma'ani al-Athar. Wa fi sharh Muslimin, ya tabbata cikin sharh na al-Imam Muslim, sharhin Sahih Muslim, cewa as-sahihu alladhi alayhi al-jamhur, magana ingantacciya wadda jumhurin malamai suke akai, annahu mandubun, cewa mustahabbi ne ba wajibi ba. Wa bihadha qala ash-Shafi'iyya wa ba'd ulama al-Hanafiyya. Wannan ita ce fatawar malaman Shafi'iyya da waɗansu daga cikin malaman Hanafiyya. Qala al-Hafiz Ibn Hajar, yana cewa wastudilla lil jumhuri bi hadithin Bi hadithin akhrajahu Muslim wa ghayruhu. Jamhurin malaman da suka ce ba wajibi ba ne, ya ce an kawa musu hujja da hadisin da Imamu Muslim ya rawaito da waɗansu malaman, annahu sallallahu alaihi wasallama sami'a mu'adhdhinan, manzo Allah ya ji wani mutum yana kiran sallah, falamma kabbara, lokacin da mutumin ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, qala, sai annabi ya ce alal fitrati. Bai ce Allahu akbar, Allahu akbar ba, sai ya ce alal fitra. Falamma tashahhada, lokacin da wannan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, qala, sai manzo Allah ya ce kharaja minan nar, wannan kam ya hita daga wuta. Qala, ya ce falamma qala alaihi salatu wassalam ghaira ma qala al mu'adhdhin, yayin da ya zamanto annabi ya gayi abin da ba shi ba ne mai kiran sallan ya faɗa, alimna anna al-amra bi dhalika lil istihbab. Daga nan ne muka gano cewa wancan umarnin da yayi cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu, daga nan za mu gane cewa ba wajibi ba ne. Muna fahimta? Wa tu'qiba bi annahu laysa fil hadisi annahu lam yaqul mithla ma qala. Malamai suka ci gyaran wannan magana, suka ce a'a, kasancewar mai riwaya ya rawaito mana cewa da ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, annabi ya ce alal fitra, lokacin da ya yi tashahhudi annabi ya ce kharaja minan nar. To ai kuma baya nuna annabi bai gayi ba. Mai yiwa ya yi kabbara, bayan kabbara ya ce kharaj alal fitra, bayan ya ce ashhadu an la ilaha, ya maimaita shi ma, sannan ne ya ce kharaja minan nar. Annahu lam yaqul mithla ma qala, fa yajuzu an yakuna qalahu wa lam yanqulhu rawi. Da haka tana iya yiwa annabi ya faɗa, sai dai mai riwaya ne bai ruwaito ba, bai gayi ba, iktifa'an bil ada, saboda wadatuwar da al'adar da mutane suka saba da ita. Wa naqlu al-qawl az-za'id wa yahtamilu an yakuna dhalika waqa qabla sudur al-amri. Suka ce wani ma abun kuma tana iya yiwa ai annabi ya yi wannan magana ne kahin ya yi ma mutane umarni cewa su zan kwaikwayo da mai kiran sallah. Wa yahtamilu an yakuna ar-rajulu lamma sami'a umira lam yarid an yudkhila nafsahu fi umumi man khutiba bidhalika. Qultu ولعل من حجة الجمهور ما جاء في الموطأ أن الصحابة كانوا إذا أخذ المؤذن بالأذان يوم الجمعة أخذوا وهم في الكلام. إمام الألباني yake cewa na daga cikin dalilan da za a iya ƙara ma maganar jumhurin malamai ƙarfi da ita, abin da ya tabbata a cikin Muwatta cewa an samu ana kiran sallah sahabbai suna hira, ba su nan gabin labari, ba su nan gabin kiran sallah ne. Yace fa innahu yab'udu jiddan an takuna al-ijabatu wajibatan fa yansarifu as-sahabatu ma'a dhalika minha ila al-kalam. Yace ai wannan ko yana nuna abu ne mai nisa a ce sahabbai suna jin kiran sallah, karɓan kiran sallan kuma wajibi ne, amma duk su yi watsi da shi, kawai su yi ta hirarsu. Malai ce wannan yana nuna ba wajibi ba ne. Wa mithluhu ma rawahu Ibn Sa'd an Musa ibn Talha ibn Ubaidillah qala, ya ce ra'aytu Uthman ibn Affan wal mu'adhdhin yu'adhdhinu wa huwa yatahaddathu ila an-nas yas'aluhum wa yastakhbiruhum 'an al-as'ari wal akhbar, wa sanaduhu sahihun ala shart ash-shaykhayn. Yace sannan kuma Ibn Sa'ad ya rawaito daga Musa dan Talha dan Ubaidullah, ya ce na ga Usman dan Affan mai kiran sallah yana kiran sallah, shi kuma yana hira da mutane, yana tambayar su, yana ba su labari dangance da abin da ya shahi waɗansu labaruka, dangance da abin da ya shahi farashi na kasuwa. Shi kuma wannan isnadin shi ya inganta, tabbatacce ne. Kaga a dunkule, a taƙaice, magana mafi inganci shine cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu ba wajibi ba ne, saboda aikin sahaba ya nuna cewa inda wajibi ne da sahabbai ba za su ji ana yi ba kuma su dinga hira. Sannan zancen cewa ai tana yuyuwa annabi ya gayi wannan a lokacin da ya ce ma wancan alal fitra, ko lokacin da yake cewa kharaja minan na, rishin nakaltowa din shine hujjar da ka nuna bai gayi ba. Saboda mu fahimta, abin da aka nakalto shine addini, ba wai wanda ba nakalto ba. Kamar yanzu misali, idan mutum ya ce ai ba a nakalto ba annabi yana cikin karatun Fatiha cikin sallar farilla ya tsaya ya yi addu'a, sai aka tambaye ka me hukunci in mutum yana Fatiha ya tsaya ya yi addu'a cikin farilla, sai ka ce bai halatta ba. Me dalilin ka? Saboda annabi bai yi ba. Sai wani ce a dan ba a nakalto bai yi ba bai nuna bai yi ba.
Wannan zai zamanto hujja karɓaɓɓiya? Ba za ta zama. In haka ne kenan duk wata bid'a za ta samu mashiga. Wani ma sai ya zo ya ce to a dan ba a ruwaito bai yi maulidi ba, bai nuna bai yi ba. Muna fahimta? Saboda haka cewa wai mai yiwuwa, mai yiwuwa ko wannan ba hujja ba ce. Abinda muka samu, an yi kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, annabi ya ce alal fitra. Mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illa, yayi tashahhudi, annabi ya ce kharaja minan nar. Rishin nakalto karɓan shi ka nuna bai karɓa ba. Muna fahimta? Sannan kuma ga aikin sahabbai da suka yi, duk wannan yana ƙara ƙarhin cewa ba wajibi ba ne. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. To sa'an nan kuma idan ka gama bin mai kiran sallah, to har yanzu a nan akwai waɗansu sunnoni da za su biyo. Sunna ta farko da za ta biyo, ana gama kiran sallah, to kuma sai ka yi ma annabi salati. Ma'ana da ladan ya ce la ilaha illallah, ka bi shi illallah, to sai ka ce, ba wai ba za ka ce la ilaha illallah sai ka ce wahdahu la sharika lahu ba. A duk abin da ladan bai gai ba za ka gaye shi ba, sai in nassi ne ya ce ga abin da ladan bai gai ba, amma kai ka gai. To amma ka ƙarin wahdahu la sharika lahu da mutanen mu ke yi, ko kuma ya ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, su yi salati ga annabi, wannan duk ba a saka ba. In dai kana son yi ma annabi salati ne, to abin da za ka yi shine ka bari sai ladan ya ƙare, an gama kiran sallah tsaf, la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, sannan sai ka yi salatul Ibrahimiyya. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ko kuma wata kaifiya daga cikin kaifiyoyin salatul Ibrahimiyya wanda ka hardace. In ka yi da wannan, sai ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sai ka tsaya nan. Innaka la tukhlifu al-mi'ad bata inganta ba, ziyada ce da'ifa, saboda ziyada ce shadza, bata inganta ba. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nahin karantar da kai. Na daga cikin unhwani da fa'ida wadda za ka samu in kai wannan, manzo Allah yake cewa duk wanda ya karanta wannan addu'a, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima, ya ce hallat lahu shafa'ati, ceto na ya wajaba gare shi. Ma'ana za ka samu ceto Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan akwai wata bid'a da za ku ji ladanai ke yi. Daman kam ladanan musamman na nan ƙasashen mu, bidiyoyin su kam Allahul musta'an. Amma wannan bid'a din ba cika samun ta ba a wajajen mu. Shine zaka ji da ladan ya gama kiran sallah sai kuma ya ɗauka da salati ga annabi. Wannan bid'a ce. Kaji ladan yana yi cikin mikro, da ya gama sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama, wannan bid'a ce, la yajuz, bai halatta ba, ba nakalto wannan ba daga magabata. Ko kuma kaji mutum ya zo zai kiran sallah ko iqama sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ba wanda ya saka wannan. Kayi li'irabi fi ghairi mahallihi, ma'ana kayi abin da ba a saka ba. Ko wani ya zo ka hanya fara kiran sallah ya ce astaghfirullah, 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 sai ya ɗauka. Ko wajen iqama astaghfirullah, duk wannan ba a saka ba. Shari'an nan yana da kyau mu ƙara fahimtar ta, shine musulunci yi na yi, bari na bari. Ba a buƙatar kai ka kawo wani abu ka sa, saboda baka ba a ƙwaƙwalwarka ba ta iya gane menene Allah yake so, menene Allah baya so. Wahayi kadai shine ka bayanin abin da Allah ke so. Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallama da wahayi ne yake aiki. Allah ya ce mishi shar'anta kaza, sai ya shar'anta. Ce musu kaza, sai a ce musu kaza. Salati shine za a yi ma salatin. Haka zo aka ce ma annabi ya za mu yi salati, sai ya shiru. Har ɗaya daga cikin sahabbai ce sai da muka yi nadamar ina ma dai ba mu tambaye shi ba, saboda gashi mun tambaye shi ya yi shiru, saboda lokacin wahayi bai sabko ba. Bayan wahayin ya zo sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshe. To kai kuma a matsayin wani rasulu ko a matsayin wani nabiyu za ka ƙara istighfari ko isti'aza ko basmala a farkon kiran sallah? Baka da wannan yanci ne. Da haka za ka yi abin da shari'a ta karantar da kai ne, abin da shari'a ta tsara ma. Kada mutum ya dinga saba ma kanshi da bid'a, sai a waye gari za ta ɗaure ka, ka kasa barinta. Don bid'a tana da wannan muni din. Haka yana daga cikin wata fa'ida da malamai suka cira cikin wannan hadisi, suka ce ashe idan aka ce abu kaza kwatankwacin kaza ne, Bai nuna cewa dole keke da keke dukkan su ɗaya ne, babu bambanci. Yanzu kaga Annabi ya ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla, amma wajen hayya ala salah, hayya ala falah, ba ga irin nashi, amma za a ce ka ga irin abin da ya gayi kuma. Dan haka almisliya ba dole ba ne a samu almusawa a cikin ta 100%. Ba dole ba ne ya zamanto an samu almusawa a cikin ta 100%. To yana daga cikin abin da yake da alaka da kiran sallah, siffar yadda ake ita kiran sallar da kanta. Kiran sallah yana da siffofi guda uku. Duk wanda kai cikinsu ya tabbata, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Siffa ta farko ta tabbata cikin hadisin da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito, hadisin Abdullahi ibn Zaid. Na farko ya ce Annabi ya karantar da mana lokacin da ya mafarkin kiran sallah ne, ya zo yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa abu na farko a wannan siffa ta farko, kabbarori guda huɗu ne. Allahu akbar, kalmar Allahu akbar guda huɗu ne. Kenan zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar biyu kenan. Sannan sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar huɗu kenan. Kalmomin guda huɗu kenan, amma zaka ja su da ja biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, sannan Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka kawo kalmar shahada su biyu: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Sannan sai ka kawo ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sannan sai ka ce hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce la ilaha illallah. Wannan siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu ita ce siffa ta at-tarji'. Me at-tarji'? Shine idan ka zo za ka yi kiran sallah, na farko kabbarorin nan, kalmomin kabbarorin nan guda huɗu su ne za ka yi. Za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sannan ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, muryar ka a ɗage. Muna fahimta? To yanzu sai ka mai da muryar ka ƙasa. Idan ka mai da muryar ka ƙasa, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kai wannan muryarka tana ƙasa. Sai ka ƙara ɗaga muryarka, sai ka yi ashhadu an la ilaha illallah, sannan ka yi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, har zuwa ƙarshen kira ɗin. Wannan shi ake kira at-tarji', saboda ka yi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ka ashhadu anna Muhammadan rasulullah a ƙasa, sannan kuma ka dawo gare su, sai a kira su at-tarji. To amma kun san wata musiba da ta faru? Musibar shine wannan kiran sallah yanzu galibi har ya zamanto kamar ma wani nau'i, wani abin da ake tantance 'yan gargajiya da Ahlus sunna da shi. Da ka ji irin wannan kiran sallah sai ka ce gargajiya ce. Waye gaya ma gargajiya ce? Wannan hadisi ne tabbatacce a Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi da Sunan Ibn Majah da Sunan Nasa'i, Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah. Kaga ashe Ahlus sunna ku ne dama kuka saba rayar da sunna, to wannan ku sa shi a cikin ajandar ku. Wani lokaci an yi kiran sallah sai a yi wancan wanda ba tarji'i ba, wani lokaci kuma sai a yi wannan kiran sallah na Abu Mahzura. Wannan kiran sallah ne na Abu Mahzura. A wannan lokaci a yi wannan, a wannan lokaci a yi wannan. Dan kamar yadda muka saba gayi cewa idan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata ibada da siffa sama da ɗaya, to abin da yake akan musulmi shi ma ya dinga yin ta a bisa kan siffofin nan, saboda fa'ida guda biyu. Fa'ida na farko, za ka hardace shari'a da wannan. Amma idan muka riƙe siffa ɗaya, shi ke sa wata ran idan wani ya zo ya yi waccan ɗin, sai a ce ya zo da sabon abu. Da haka su 'yan gargajiyan ko 'yan bid'a za ka ji ba su son irin wannan da mu muke yi, saboda suna ganin 'yan izala suka kawo ta, su ma wannan wani nau'i ne na jahilcin nasu. Mu kuma namu mutanen suna ganin a ai waccan ta 'yan gargajiya ce, shi ma kuma wannan wani nau'i ne na jahilcin. Muna fahimta?
To wannan siffa ta biyu kenan. Siffa ta uku, tarji'in nan na hadisin Abu Mahzura shine za ka yi, amma kabbarorin a madadin ka gai kabbara kalma huɗu sai gai kalma biyu. A madadin ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka cire guda ɗin, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kawai kai tsaye sai ka yi kalmar shahada. Mun fahimta da kyau? Da haka waɗannan siffofi guda uku su ne suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a babi da nau'in kiran sallah. To sa'an nan kuma yana daga cikin abin da yake da alaka da wannan, wanda shi wannan tambihi, kamar yadda muka gayi cewa kiran sallah din za a yi, idan ka gama sa'an nan salati ke bi mai da wannan tartibi din, sannan bayan salati sannan sai ka Allahumma rabba hadhihi da'wati at-tamma. Sannan sai wata fa'ida, a lokacin da ladan ke cewa ashhadu an la ilaha illallah ko yake cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ya halatta ga mutum ya taƙaita da cewa wa ana. Muna fahimta? Idan ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ana, ma'ana wa ana ashhadu zuwa ƙarshe kenan. Muna fahimta? Ko ka ce wa ana ashhadu, saboda wannan ya tabbata cikin hadisin Sahalu dan Hunayf, yake cewa na ji Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu yana zaune kan mimbari, mai kiran sallah ya kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Muawiya ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, Muawiya sai ya ce wa ana. Mai kiran sallah ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, Muawiya sai ya ce wa ana. Lokacin da aka gama kiran sallah sai Muawiya ya ce ya ku mutane, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin yadda kuka ji na yi ɗin nan. Da haka kana aika ce wa ana, kamar yadda ya tabbata a wannan hadisi ne. To sai wani abu wanda shi ma yana da alaka da kalmar shahada ko kuma yana alaka da kiran sallah kai. Ya tabbata a hadisi na al-Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da al-Imam Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ji lokacin da ake kiran sallah mutum sai ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin rasulan, sai ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya ji ana kiran sallah ya gai wannan kalmomin da muka ambata, manzo Allah ce za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubai ne. To waɗannan kalmomin yaushe ake gayin su? Malamai sai suka ƙara ma juna ilimi. Al-Imam Nawawi rahimahullah a cikin sharhin shi na Sahihi Muslim, da Ibn al-Uthaymin da su Ibn Baz da waɗansu daga cikin malamai, bal asar ma kamar irin asarin da Abu Awana ya rawaito cikin al-Mustakhraj ɗin shi, wannan suna nuna cewa waɗannan kalmomin zaka gaye su ne a lokacin da ba ƙarshen kiran sallah ba. Lokacin da ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. A lokacin da ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. A lokacin sai ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin rasula. To in ka gai wannan, manzo Allah ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta maka abin da ya shuɗe na zunubanka. Sannan yana da kyau mu sani ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa na daga cikin wuraren da la yuraddu du'a, ba a watsi da addu'arka. Manzo Allah ya ce addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama, ba a watsi da addu'ar da mutum yayi a tsakanin kiran sallah da tsakanin iqama. Ma'ana idan an yi kiran sallah zuwa a yi iqama, wannan lokaci ne wanda Allah yana karɓar addu'a a cikin shi. Da haka sai mutum ya kiyaye wannan lokaci din ya dinga addu'a a ciki. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su sani shine ya tabbata hadisi daga Abu Sha'tha, wanda Imam Muslim ya rawaito wannan, daga Abu Huraira. Abu Sha'tha yake cewa muna zaune a cikin masallaci tare da Abu Huraira. Fa'adhana al-mu'adhdhin, sai mai kiran sallah yayi kiran sallah. Faqama rajulun min al-masjidi, Sai wani mutum ya tashi daga cikin masallacin, yamshi, yana tahiya, yana son ya hita. Yace fa atba'ahu Abu Hurairata basarahu, sai Abu Hurairah yana kallon wannan bawan Allah ne, hatta kharaja min al-masjid, har sai da wannan bawan Allah ya hita masallaci. Fa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira yake cewa amma hadha faqad asa Abul Qasim. Yace amma kun ga wancan mutuma ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar wannan shine me? Idan aka yi kiran sallah mutum ba za ya hita masallaci ba sai domin wata lalura. Kamar lokacin da aka yi kiran sallah kana zaune a masallaci sai arwallarka ta warware, to kaga wannan kam ai dole mutum za ya hita cikin masallaci. Amma haka kawai bayan kiran sallah mutum ya hita, to wannan ya saba ma karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Imam An-Nawawi ya ce fihi karahatul khuruj min al-masjidi ba'da al-adhan hatta yusalli al-maktubata illa li'udhrin. Wannan hadisi din na Abu Huraira yana nuna kyamar mutum ya hita masallaci bayan an yi kiran sallah, sai dai idan in an samu wani uzuri wanda ke halatta ma mutum ya hita, kamar Allah shi ta karye ko ya tunan da cewa yana da janaba ko abin da ya kama da wannan. To amma dangance da abin da ya shahi iqama, shin yalla yadda mutane yadda idan yadda kake bin mai kiran sallah haka zaka bi a cikin iqama ko ba za ka bi ba? Galibi abin da mutane suka abin nan suka saba, idan ana iqama, idan liman ya ce, idan ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai su ce wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai su ce sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, sai ya ce aqamaha Allahu wa adamaha. Idan aka ce la ilaha illallah, sai ya ce haqqan la ilaha illallah. Waɗannan duka ba su inganta ba, duka bid'o'i ne duka, ko dai abin da hadisi da'ifi ne ya kawo ko kuma da bid'a ce mutane suka kirkiro ta. Da haka abin da zaka yi shine zaka faɗi, tunda iqama ita ma ana kiranta kiran sallah, da haka zaka maimaita abin da ladan ya faɗa ne. In baka maimaita abin da ladan ya faɗa ba, to ka ja baki kai shu. Idan baka maimaita ba abin da ladan ya faɗa, to sai ka ja baki kai shuru. To wannan ina ganin a nan ya kamata mu kwana saboda mun zo ƙarshen babi ɗin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.